Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Jinka. Kuma har cikin zuciyata zan yarda da cewa shi ne Ubangijin da ya kamata a bauta. Amma shi ne Ubangijin da ya kamata a bautawa. Amma har sai na samu warakar wannan maganin.
Yanzu kana nufin za ka yi imani da Ubangijin da nake bautawa?
Iya jajircewar da kai kawai ya isa ya tabbatar min da cewa addininka gaskiya ne.
Alhamdulillah. Insha Allah zan koyar da kai addinina. Sannan ina so ka yi min alƙawari idan ka je ƙasar ku, kai ma za ka yi ƙoƙarin yaɗa shi, sannan kuma za ka jure dukkan wani uƙuba ko wata azaba ko wata hantara. Misalan dai kamar yadda ake mun a nan gurin, kai ma ka jure.
Na yi maka alƙawari, in dai har na samu warakar wannan cutar, to zan jure duk waɗannan abubuwan da ka faɗa min.
Allahu Akbar.
Print.
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illallah sayyidina nabiyina maulana Muhammadin wa sahbihi wa zawjiyati. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Me kake faɗa haka?
Ina roƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala domin ya min rahama, ya sa annabi rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi baƙunci na. Domin wannan ce rana ta ta ƙarshe, kamar yadda sarki ya ambata. Zai sa a zo a ɗauke ni, zai kashe ni da kansa a gaban kowa da kowa. Kuma zan mutu. Abin da nake so da kai, ka zama mujaddadi ko bayan ba raina, ka yaɗa addinin Musulunci ko ina da ko ina.
Yaro Bazidu, ban san komai game da addinin nan ba. Ta ya zan sanar da mutane?
Ba komai. Ai, ba dai ka yi imani da Allah ba, ma'ana Ubangijin da nake bautawa. To Ba komai. Da sannu Allah Subhanahu wa ta'ala zai haɗa ka da mutumin da zai ilmantar da kai ilimin addininsa.
Yaro Baziru, ba za ka mutu ba. Ba za ka mutu ba. Ina nan tare da kai nan. Ba zan taɓa bari su kashe ka ba.
Idan Allah ya ƙaddara, babu wanda ya isa ya canza tsarin.
Sake shi.
A'a, ba za ku tafi da shi ba.
Ka sake shi.
Ba za ku tafi da shi ba.
To ko zan tara maka duka.
Baziru!
Kai ne ka kawo mana tsaiko tun ɗazu. Me kake yi da baka kawo shi tun ba? Da ka kawo shi da wuri tun da ba sarki ya gama aikin shi a kansa ba.
Rana ta haskaka ayyukanka. Wannan ɗan wakafin da aka haɗa su aka tsare guri ɗaya. Da ƙyar ya banni na taho da shi. Dan sai da muka yi iya yadda muka yi na taho da alamun da na gani sun sha.
Shi ma ku je ku zo min da shi. Domin ina so in kashe shi a gaban ɗan uwansa domin ya ɗanɗani ɗacin rabuwa da shi.
An gama. An gama.
Maza! Kaga abin da muka yi ma wanda ya koya maka wannan addini. Saboda haka kai a matsayin ɗanmu, ina sake baka damar ka rabu da wannan mutum ka dawo kan addinin da muka gada kaka da kaka. Idan kuma ka ƙi, kai ma zan sa a kashe ka.
Ba zai yiwu ba. Domin ni ma ko za ka sa a fille kaina, ba zan bar addinina na musulunci. Ko da za ka sa a yi gunduwa gunduwa, ko da za ka sa a fille kaina kamar yadda ka musulunci. Sai dai ka aiwatar da abin da ka yi niyya a zuciyarka. Sannan kuma ka sani, shi ma ba kai ka kashe shi ba. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya ƙaddara kwanakinsa suka ƙare. Kuma kai ma da lokacin ka yayi, tilas ka bar doron duniya.
Ƙarya duk da aniyarka.
Kurau, ba ni na kashe shi ba. Kai ka kashe shi? Ni na sa aka kashe shi, kuma kai ma zan kashe ka.
Ba zan mutu ba har sai lokaci na yayi.
Rungus, tafi min da shi.
Ya ku mutanen Fanshani, duk kun san lokacin da muka samu taƙabu da wannan yaro. Ba yadda ba a yi ba, duk kuna sani. Ya buɗe baki ya mana magana, ya ce ba za a kashe shi ba, ba zai kasu ba, sai an tara ku kaka kun haɗu, sannan zai faɗi wata kalma wadda idan an faɗa zai mutu. To ƙara a yi ta ta ƙare. Shi ne dalilin da muka tara ku, kowa ya gane ma'idansa, ku zama shaidu. Shi ya jaza wa kanshi. Ga shi gaban sarki, sai ka faɗa wa sarki abu a yi ta ta ƙare yanzu ka mutu.
Ina farin ciki da hakan, kuma bana baƙin ciki da mutuwa sakamakon ɗaukar kalmar Allah. Zan tafi na barku, na je inda zan samu farin ciki mara yankewa. Ya ku mutanen ƙasar Fanshani, ina so ku sani, addinina shine addinin gaskiya, ba bautar rana ko gunki ba, kamar yadda muka gada iyaye da kakanni. Ya ku ’yan uwana, ina so ku sani na yi katari da addinin gaskiya, wanda shine mafita ga kowannen mu a nan. Kuma ku sani, wannan addini shine addinin da bai fifita kowa ba. Ya ce sarki
Da bawa duk ɗaya ne. Ya ce mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne. Shi ne ya ce a taimaki talaka, a ba su zakka. Ya ‘yan uwana, wannan dalilin ne sarki yake so ya kashe. Sannan kuma sarki, ka sani, idan da za ka tattaro duk wani kayan yaƙinka da kake ji da shi, ka tattaro duk wani tsafi da ka sani, ba za ka yi tasiri a kaina ba, har sai ka shaida Ubangijina shine Ubangijin gaskiya. Idan za ka yi amanna da Ubangijina, zan sanar da kai abin da za ka faɗa idan kai yunƙurin kashe ni ka samu nasara.
Yaro, na yi amanna da Ubangijin naka. Faɗa min kalaman da zan faɗi in kashe ka. Burina in ga baka.
Ka ɗauki kwari da bakanka, ka koma can baya, ka ce, "Bismi birabbil gulam," ma'ana da sunan Ubangijin wannan yaron, ka harbe ni, da yardar Ubangijina za ta same ni, za ta huda ƙirjina, na mutu kamar yadda kake buƙata a gaban kowa da kowa.
Kukan jariri nake. Ga ta can, ga ta can. Ina mai jaririn nan? Ina mai jaririn take? Wanne kika zaba? Ke ma kin yarda da addinin wannan yaron koko kina cikin addinin na gargajiya da muka da kaka da kakanni?
Na yarda da addinin rana, don ba zan iya shiga wuta da wannan yaron.
Haba uwata, ki yi amanna da Ubangijin yaro, mu tafi inda za mu huta. Ni na yi amanna da Ubangijin yaro, a kora ni.
Na yarda da addinin yaro.
Ku kona ta.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam. A'a. Wannan kalmar ba ta yi kama da kai ba. Waye kai? Daga ina kake?
Labari na yana da tsayi. Amma ni musulmi ne dan uwanka.
Alhamdulillah.
Kuma na daɗe ina neman wanda ya san wannan addinin.
Ban samu ba sai yanzu Allah ya haɗa ni da kai.
To alhamdulillah.
Amma yanzu abin da na fi buƙata ruwan sha.
To gashi. Bismillah.
Akwai tarko na 'yan fashi. Akwai tarko na fataken dare cikin wannan wajen. Akwai barayi. Kai hankali ya zama cikin shiri. Hankali hankali. Ƙarya ka ya sha ƙarya. Kai kai kai.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.